Za ta wuce za ta min ya sai kun duk yadda za a fahimta. Ka sa bola?
Lokaci ɗaya a zo a ce an tsige shi, to za a ɗauki abin matsala ce ta siyasa, ba za a fuskance ta ba, wanda wannan zai iya kawo tarnaki. Saboda haka Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce ba zai karɓa ba. A lokacin Sayyidina Ali ya tura Sahal ibn Hunayf radiyallahu anhu a matsayin ya je shi zai zama gwamna, riƙe gwamna. To isassa bakin garin Sham ke da wuya, sai ya dawo, saboda mutanen Muawiya, mutanen Sham sun zo sun tare shi a bakin gari, suka ce idan kai Usman ne ya aiko ka kafin ya rasu kan cewa ka zo ka karɓi wannan matsayi, to shikenan muna maraba da kai, idan kuma ba shi ya aiko ka ba to ka koma.
Yana fita ku ana ji? To, do Allah, amma dan gaba in za ku yi riko da irin wannan, ku daina barin waya kunni tana kukukukun nan haka. An ji me yake faɗa? Sayyidina Ali yana hawa hilafa, abin da ya tasan ma kawai tsige Muawiya. Kamar dama bai da wani hadafi na aiki da zai wa Allah illa faɗa da Muawiya. Ya kira Ibn Umar zai naɗa shi a madadin Muawiya. Ibn Umar ya nuna cewa baya so. Saboda me? Mutum wanda yake ya daɗe yana wannan mulki, mutanen nan sun saba da shi, gashi da kyautai, gashi yana kyautata musu, gasu suna jin daɗinsa. Kawai lokaci ɗaya tsige shi za su ɗauka abu ne na siyasa. To ku kalla abin a hikimance, me yake koya wa duniya? Ai nan dole mai hankali zai tambayi kwakwalwarsa, shi alwana irin mutum ne. Daga hawanka ka dubi salihi irin wannan, ya saba da jama'arsa, yana kyautata musu, suna jin daɗinsa, ba laifin zaune, ba na tsaye, kawai ka daka masu tura. Kaga an fara aikin ko? An fara juya shi zuwa mai tatsini. Ta hikima kuma ana ce mai sayyidina, wani gun a ce radiyallahu anhu, in ya raka ala ala ali, to in ya ga ta yawa kuma a ce radiyallahu anhu. Amma fi nafsul waqti ana juya shi zuwa ga dan tatsini. Tunda bai faɗi mai akai ba. Ga kuma Abdullahi bin Umar shi ma an ce mai za a bashi kujera, ce baya so, dan shi ba zai zalunci ba. Za a ji kawai a tsige mutum, za a ji kawai a tada fitina, ba laifin da yana kyautata jama'a yana. To kun ji ta yi irin usulubin da Ibn Taymiyyah ya bata su, ya halaka su, su kuma da haka suke halaka 'ya'yan mutane. Yanzu duk wanda yake jin wannan karatun ba zai aune ba sai ya yi tsindim a kogin kin Sayyidina Ali. Abin da yake faruwa ke. Kuma wannan ina jin akwai wani ministan su ko Turki ko a Saudiya, shi ya cire wannan da a salabas suka sa a sanawiyar su, darussa ne a wannan tsarin haka ake koya 'ya'yan mutane. Mai girman kai ne, mara iya siyasa ne, azzalimi ne. To kan mu ja saboda abin da yawa, wai mutuwa ta je kasuwa. A jama'ar annabi, da farko dai hanyar gane su ga gajeriyar hanya da duk suka zo da irin wannan tatsuniya kowa ya riƙe ta. Za ka ji ba za su ce ga littafi ba, don ba su isa ba. Ai bai ce ga littafi ba, saboda ya san mai gauga'u ne ‘yan uwansa, fi'atul bagiya ne irinsa, mahaukatan Sham ne irin na jiya ya tara. Magana irin wannan kan gawurtaccen bawa irin wannan, ka dinganta kamar tatsuniya. Wa ya faɗi wannan maganar? Sai na Ali ya nemi taimakon sai na Ibn Umar. Sai na Ibn Umar ya ce a Muawiya kaza, a ina aka yi? Kawo littafin, ina isnadin?
Wani malami ne ya ruwaito ta? Wani na ɗaya? Na biyu, tun da kun ce mu dinga buɗe, to ku ɗauko muƙaddima ta biyu. Mu buɗe muƙaddima ta biyu, shafi 293. Akwai amsar maganar a cikinta. 293. Za ku ga fasali mai suna min al-ijtihadi shira'ul khilafati bil mali. Shi Ibn Umar yana ɗaya daga cikin mutane bakwai ko takwas waɗanda ƙabilunsu suke son su hilafa. Da haka shi kansa yana da ja'in ja da Mu'awiya ba ta wasa ba. Da kuma ya samu wanda zai kai shi ga wannan kujerar, to da bai da irinsu a duniya. A fahimci wannan. To in kun buɗe wannan shafi min ijtihadi shira'ul khilafati bil mali, wato inda sadara ta huɗu a ciki, za ku ga nasa asiyaru juz'i na 28 shafi 274. Ya qulu zahabi qala Jarir ibn Hazim. Wannan kuma magana zan kawo ta Zahabi ce, inda ne musu zarra kenan. In na tashi yin hawainiya sai in koma cikin gidansu in baƙe baƙe, kuma ka rasa yadda za ka kafi da ni, dan na fi ka sanin sirrin ƙwaryar gidan naka. Zahabi ya koro da isnadi ƙaƙƙarfa da za a iya tsaye da farilla da sunna da shi. Maganar sulhun Abu Musa al-Ash'ari, ƙarshen zance, la ara laha ayl khilafata ko ayl khilafati ghayra ibn Umara. La ara laha ghayra Ibn Umar, ba wanda nake gani ya dace illa Abdullahi bin Umar, shi ya dace ya zama khalifa. Qala Ibn Umar, fa qala amru Ibn Umar, ana rashahar da shi a matsayin ɗan takara. Nan da nan sai aikin ya biyo wanda nake muku magana kullun tsari. A ƙarshe shi ma zai tona wa kansa asiri, kuma zai su da baka ya faɗi wata gundumemiyar magana, duk da ya ƙoƙarin ya take ta, amma ta riga ta fito. An ce zarar bunu, duk ya gama ƙaryar ya je ƙarshe ruguje kansa. Ku ji da kyau, Abu Musa na cewa ga wanda ni nake gani ya zama, take karatun ya juya zuwa ga wancan makarantar, shine rabon tsari. Sai ce hallaka an tuɗa malan aziman ala anta da hazal amra liman huwa ahrasu alaihi minka. Hallaka zaka yarda an tuɗa malan a baka dukiya aziman mai mugun yawa, tsari mai nauyi, ala anta da hazal amra dan ka ƙyale maganar ka zama halifa. Kawai sunansa aka kawo a matsayin ana ganin ya zama a gurbin Sayyidi Ali. Take shi kuma yake cinikinsa, za mu baka dukiya wadda take aziman akan ka kyalewa wanda ya fi ka kwaɗayin abin. Shi ne wa? To, shi ne Mu'awiya ibn Abi Sufyana. Wannan Ibn Zahabi ne ya kawo, ya ce rawahu Ma'amar an Zuhri. Ma'amar wai rawaiti wannan daga wa? Daga Zuhuri. To, kun ga magana Ibn Umar baya son an bashi, ya ce baya so, magana banza ce. Yau gashi ana cinikin sama. Sai zo a cikin Alkamil na 3 shafi 210. Anna Muawiya ta qama fin nasi, Muawiya ta cikin mutane, faqala ya ce man kana mutakalliman fi hadha al-amri falyudalli ko falyudli, duk ɗaya ne, lana qarnahu. Wanda cikin ku yake buƙatar wannan kujera to ya fito da ƙahonsa, ya fito da mai tassa a fili maganshi. Qala Ibn Umar fa adlaqtu habwati fa aradtu an naqula. Waye fara tunanin ya fito ya ce ina so? Ibn Umar. Shi yasa nake cewa ba su isa su ce ga littafi ba. Can an zan a wulaƙanta sai di al'amuza, an ce zai bashi, ya ce baya so, kuma gunwa gun Muawiya. Nan kuma gashi ba sai di Ali bai san ma'ana ba. Can a tsakanin su suke.
Ya hau minbari yana waye a cikinku yana ganin suna tsoronsa ba za su iya ba. Ibn Umar ya ce ya zo min a raina in miƙe in ce masa ni ina so. Kuma da wata sigar ya ce an aqula ya takallamu fi rijalun qataluka wa qatalu abaka alal islam. Na'am, akwai masu son wannan kujera, mazajen da suka yaƙi ka suka yaƙi ubanka. Ba lafazi na ba ne, ai mun afuwa, fassarawa ne. Qataluka wa qatalu abaka alal islam, da kai da ubanka suka hada ku suka yaƙe ku kan musulunci. Yace na so in tashi in gaya mara haka. Kaga waccan ta tabbata ƙarya, an bashi ya ce baya so, shi kuma ga yanda yake tuma ya tashi ya zagar a cikin jama'a kan kujerar. Baka shi to anna kula kalimatan tufarriqul jama'ata wa yusfaku fiha damu. Sai na ji tsoron kar in faɗi kalmar da na san in na faɗi ta sai an rabu biyu, sai jini ya zuba. Eh, tsoron kar jini ya zuba, ya ce sai na haƙura. Wa kana ma wa'ada Allahu min aljinani abu ilayhi min zalika, alƙawarin da Allah ya mana na aljanna ya ishe ni, na haƙura da kujerar. Amma kun ga dai yana sha'awa, yana son kujerar. Ashe ƙarya ne cewa sai di Ali ya ce mai musanyi Muawiya ya ce baya so, ƙarya ne. Dan mu ga abin da muka gani altafai ya ja da shi ma kan ya karɓa. Da kan zaka ci mutunci sai di Ali ba da wannan sigar ba, nemo dai wani abu. Eh, to mu wuce gaba saboda abin da yawa. Amin ya rab.
Mutanen Sham da shi kansa Muawiya radiyallahu ta'ala anhu ba su ba da mubaya su ga Sayyidina Ali ba a wannan lokaci saboda wasu dalilai wanda suka hanga suka riƙe a matsayin hujja ta hana su su ba da mubaya su ga Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Na farko suka ce sai ya kama waɗanda suka kashe Sayyidina Usman musu kisasi, a wannan lokacin za su yi mubaya, saboda waɗanda suka kashe Sayyidina Usman sun shige cikin rundunar Sayyidina Ali, sun shiga cikin rububi sun sashi, saboda haka su ne a manya-manyan wasu daga cikin su kwamandoji a cikin rundunar Ali ibn Abi Talib. Saboda haka suka ce su ba za su yi mubaya ga Sayyidina Ali ba matuƙar dai. A dalili na biyu suka ce suna ji wa kansu.
Ina ga can da aka yi gafko daban-daban take, dalilan an raba su. Kuna jin me ce? Su ba za su yi wa Ali mubaya'a ba radiyallahu anhu har sai ya kama makasa ya yi musu kisasi, mana waɗanda suka kashe Sayyidina Usman ibn Affana radiyallahu ta'ala anhu. Na biyu kuma suna tsoron wanda suka kashe Sayyidina Usmanu za su yi zuwa su kashe su su ma, da haka ina nutsuwa sai an kashe su sannan su yi masa baya. Na uku suna ganin idan ba a yi kisasi ba to ba ma mu baya a kansu, ba ta ma wajaba kansu ba kwata-kwata, sai ya kashe waɗancan sannan ya wajaba su yi mu baya. Kajidan manzo Allah. Na huɗu, Muawiya yana ganin shine aula da jinin Sayyidina Usmanu saboda ɗan uwansa ne, amma su ya kamata a ce an bashi ya gama kawo su duk. Wa man qutila mazluman faqad waja'alna li wali sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Ya karasa su sai mu haɗe su gaba ɗaya mu rabke.
Waɗanda suka kashe Sayyidina Usman wanda kuma suna cikin rundunar Sayyidina Ali za su iya kashe su suma. Dalili na huɗu, suna ga idan har aka yaƙe su akan wannan manufa tasu to an yaƙe su suna waɗanda aka zalunta, saboda Sayyidina Usman musulmi sun yi ittifaki akan cewa an kashe shi bisa zalunci, kuma waɗanda suka yi kisan suna cikin rundunar Sayyidina Ali, kuma suke da ƙarfi, wato suke da faɗa a ji.
Suka ce idan muka yi mubaya'a mu ma muka yadda, to za su zo su cutar da mu, su yi mana ta'addanci, kuma ƙarshe jinin Sayyidina Ali ya zama da ya jinin Sayyidina Usman ya zama ya tafi a banza kenan, babu wanda zai karɓo fansarsa. Har ila yau shi Sayyidina Muawiya yana ganin cewa shi dan uwa yake ga Usman, kamar dan baffa yake gare shi, saboda haka mas'uliyar jininsa tana wuyansa, shi ya kamata ya nemi haƙƙin jinin Sayyidina Usman, ya nemi a kamo waɗanda suka yi wannan kisan su ma a tsayar musu da kisasi. Kuma Allah ta'ala ya ce wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Haka Sayyidina Muawiya yana ganin cewa wannan aya tana goyon bayansa, shi dan uwa yake ga Sayyidina Usman, kuma an kashe Sayyidina Usman bisa zalunci, saboda haka Allah ta'ala ya bashi sultan, ya bashi hujja ta ya tsaya ya ga ya nemi haƙƙin dan uwansa, kuma Allah ta'ala ya ce a taimaka masa, innahu kana mansura.
To, abin da yake faɗa ya jero waɗannan maganganu waɗanda su suke shuba da suke yaɗawa jahilai. Da abin nan haka ya faru, ya zai zama ya raba duniya a dinga wannan irin artab. Gashi a can su sun balle ma suna kafirta kowa gaba ɗaya. Ga a cikin tafiyar sunnan irin mu muna cewa ahir. In abin nan haka yake, zai ɓuya ga masu adalci. To a nan saƙon da yake so ya bayar, na ɗaya, Sayyidina Ali yana da hannu a wannan ta'addanci da aka yi. Domin idan bai da hannu, ya kamata shi da kansa ya muhimmanta wannan barna da aka yi. Da dace a ce a zo a tutse shi ana ta turka-turka da shi akan bin wannan jini da aka zubar ba. In dai ba tare ke da abin ko shi ba, kaga abin da ake son nuna duniya da hannunsa abin. Dan gashi taro shi ake a hukunta su ya ki yadda. Sannan kisasin nan Allah ne ce ai. Kaga na ana son a nuna dan tawaye ne ga Ubangiji. Wal juruha qisas. Ba sai wa Muawiya zo ba, kamata yi in dai mutumin kirki ne ya umarci da umarnin Allah, amma bai ba. To ga uwa uba rundunar azzaliman nan ya tattara su a ƙarƙashinsa. A mai dawan azzalimai bai fi su zalunci ba? To kaga ana so a nuna wani mai dawa ne da ya tara gungun 'ya'yan iska yake ba su kariya. To wannan alhamdulillah da yake a ƙarshe wani sha'ani na Allah karama Sayyidi Ali, za ku ji yadda da kansa ya ƙaryata kansa, wa huwa la yadri. Saboda ita magana da yawa kai za ka yi ta, wani fi ka kyan kan gane me kake faɗa. Zan gaya masa kuma zai yadda da ni ya ƙaryata kansa. Su kuma na gindinsa ya rage ruwansu, za su ji shi ya ƙaryata kansa da kansa. Can abu da yake gaya musu yadda annabi ya faɗa, wuta ce, man ajabahum qazafu fiha, ruwansu su bi shi, ruwansu kuma su tuba. Muna fatan su tuba din, su ji ne da kyau. Da annabi bai raba abin da ya ce wuta ce da aljanna ba sai mu ƙyale abin da ai ya wuce. To amma wuta ce da aljanna kuma ƙofar tana buɗe a busa ƙaho. Man ajabahum qazafu fiha. Kuma su din suna son abar abin da yasa suka ɗauko littafin Ibn Taymiyyah suke fassara wa jama'a. In muka yi haka zai zama an zalunci Sayyidi Ali hawa hawa, an zalunce shi hayyan, kuma a zo ana zaluntar sa mayyitan. Ina muminai? To bari mu bar shi ya wuce gaba, wannan za ta dawo a gaban mu, tafi gaba.
To sai da Zubair ibn al-Awwam da Talha ibn Ubaidillah da Aisha radiyallahu ta'ala anhum su ma suna da ra'ayi na cewa lalle ya kamata waɗannan 'yan ta'adda tun da an san su, an kuma san wasu daga cikinsu da sunayensu, ya kamata a yi musu hukunci. Da haka su ma suka ce lalle za su je garin Basra su tattaro mutane domin a zo a kama su, saboda suna da ƙarfi, Suna da akwai 'yan ta'adda tare da su da yawa kuma ɗauke da makamai, saboda haka za su je su nemo agajin wasu a Basra wanda za su shigo Madina har sai an kama waɗannan mutane an tsayar musu da hukunci. Saboda idan aka bar abin ya tafi a haka, to shi kira al'ummar musulmi za ta shiga wani hali na kakanikayi. Duk sanda aka ɗora wani khalifa, idan wasu ba sa son shi sai su yi tutsu kuma su ɗau makami su je su kashe shi.
To, a nan jama'a ya gangaro da maudu'i ta inda mu ba ma ratsa wannan shingen. Magana idan ta biyo kan na Aisha, Dalhatu da Zubairu radiyallahu anhuma, to mukan yi aiki da wannan magana ta malamanmu, wal imsaku amma dara bainahu, ba ma shiga. Dan me? Saboda tafsilin waɗannan bayan Allah annabi bai yi shi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma hadisai sun inganta na ɗan aljanna ne. Buƙatar majihadi sallah ta haka waɗannan abubuwa kuma da yi aka yi iya abin da mutum ke so ya gan shi aljanna, an ce za su shiga. Kaga ba hikima wannan maganganu, tunda annabi ce za su shiga, wallahi sai sun shiga. Shi ma Muawiya annabi ne ce ba zai shiga ban da haka mu mun isa. Shi yasa saboda haka, amma saboda ɗan haska musu su gane abu biyu. Na ɗaya, irin wannan san ran shi ya haifar da rafdi. Ban samu lokaci ba ne, na so in buɗe wannan shafin. Shi kansa Ibn Taymiyyah na faɗa ƴan shi a farko girmama Sayyidina Abubakar da Umar da Usman suke. Da bakinsa ya faɗa a littafinsa sama da gu bakwai a muƙaddima na kawo. To me ya canja su? Raddul harbi min bil misli shi ya jawo irin wannan sarran. Shi dai annabi ya yi maganan nan a dunkule, yaƙin na Aisha da Talatu da Zubairu ya faɗi za a yi, ya kuma faɗa musu ba su da gaskiya. Wannan shine iya abin da muke faɗa kawai, iya abin da annabi ya faɗa, ba su da gaskiya. To amma ka zo kana ƙoƙarin kuma suna da gaskiya, wa kake ƙaryatawa? Na cewa ake ƙaryatawa? To kun ga a ciki ko taɓa wannan bamba duk a muƙaddima in na zo dai sai in ce mun yadda lallai ijtihadi ta ita kam za a iya cewa ta ijtihadi ta kuskure. Dalili na farko, za ta yiwu ba annabi ya wanke ta sannan ta aikin ‘yan wuta da gangan. Dalili na biyu, ba za ta annabi ya mata albishir da aljanna ba muddin aikin ta zama aikin ‘yan wuta. To kaga ashe ba aikin ‘yan wuta ta ba kenan, wannan kuskure ta ba aiki ta da ganganci irin yadda ‘yan wuta suke ba. To sai dai zan ja hankalin yan izala ana nuna musu wani abu da salafiya da sauran tarkacen fi'atul bagiya suna ta juya zancen nan na Sifinu na Jamalu. Ga ɗabarani, ba ɗabarani ba ɗabari, Tarihul Umami wal Muluk na 3 shafi na 34. Zan ɗauki kaya ɗaya yau in ɗan saba musu misali da ita don su fahimci wal imsakun nan shi muke a mas'alar nan. Amma yanzu su ban amsa wannan abu da zan karanta. In yana son ya haɗa ƙarfi da waccan waƙiyar ya nuna sai di halakakke ne, sai in ce masa kayi kaɗan. A ko ina yadda annabi ya ce shine da gaskiya, an koma littafai za a tadda abin shine da ita, babu rufi a kai. Bari mu tsallake ga isnadi can ya koma ya duba ya gani za a iya tsaye da sallah da wannan isnadin wanda dabar ya kawo magana. Mahallu shahidi, fa inni la ara hadha ar-rajula illa maqtulan. In jiwa, in ji Ahnafu dan Qaisu ya ce na tabbata Usman kashe shi za a yi. Hadha ar-rajula na nufin Usman Ibn Affan radiyallahu anhu. Na tabbata kashe shi za a yi. To sai yake cewa fa ataitu Aishata, naje gurin Nana Aisha, qultu laha, na tambaye ta, wa zakara asha'a min hadha an-naw'i. Qala ahnafu falaqitu Dalhata wa Zubair fa qultu lahu. Na haɗu da Dalha da Zubair, na ce musu Man ta'amurani biyo tardayanihi li, wa kuke umarta ta in wa mubaya'a ga Usmanu an kashe, wa kuka yarda in wa mubaya'a? Fa inni la ara hadha rajula illa maqtulan, ina ganin Usmanu ba zai kai ba, kashe shi za. Kala suka ce Aliyun, babu wanda ya cancanta a mubaya'a sai Ali. Qultu atamurani bihi wa tardayanihi li, kuna umarta ta in je in mai mubaya kuma kun gamsu kun yarda da ya cancanta? Kala na'am, suka ce ya cancanta. Fan talaktu ta qadimtu Makka fa bainana nanu biha iz atana qatl Usman radiyallahu anhu wa biha Aisha ta ummul mu'minin. Ina Makka sai labari ya zo an kashe Sayyidina Usman. A lokacin nan Nana Aisha ita kuma tana Makka. Falaqitu na je gunta fa qultu nace man ta'amrini an ubayi'a, wa kike min umarni in wa mubaya'a? Qalat Aliyun. Nana Aisha tace Ali zaka yi wa mubaya'a. Qultu ta'murina ni bihi wa tardainahu li, kina umarta ta kuma kin yarda in mai mubaya'a? Qalat na'am, tace na yarda. Fa marartu ala Aliyin bil Madinati fa bay'atu, na tafi al Madina ne masa mubaya'a. Ya kora hikayar zuwa inda kuma ya ce sai yayi mamaki yaji an ci gastan sun hada yaki ya su yake shi. Ka karanta hikaya zuwa ƙarshen ta. Mahallu shahidi a nan, kun ga har aka kashe Sayyidina Usman da Nana Aisha da Sayyidina Talha da Sayyidina Zubair radiyallahu anhum ajma'in, sun tabbata Sayyidi Ali bai da hannu a wannan abu, har suna wasici da ai masa mubaya'a. Na ɗaya kenan. Na biyu, Talha ibn Ubaidillah radiyallahu ta'ala anhu shine wanda ya fara tashi hannunsa ɗaya a shanye, yana da larurar paralyze. Shi ya fara tashi a masallaci ya miƙa wa Sayyidi Ali hannun mubaya'a, yi masa mubaya'a. Zubairu bin Al-Awwam shine mutum na takwas da ya masa mubaya'a. To abin da nake tambayar ɗan salafiya inda suke ta ƙoƙarin su haɗa waccan maganar da wannan, su fito min meye yayi suka canja mai. Mu mun yi wani imsaku a nan ba za mu matsa ba, su in sun isa su faɗa me yayi. Ni da na fito musu da cewa sun tabbata bai da hannu abin, duk wannan yaƙin suna sani ne qadi Allah amran kana maf'ula. To amma ka fito da in wani abu yayi daga mubaya'ar zuwa yaƙarsa ya suka canja, fito da abin. In karatunka ya kai gun to ka fito da shi, in kuma bai kai ba ka daina sa baki a wannan lamarin. Sannan ku buɗe muƙaddima, a buɗe shafi 291. Gashi za ku ga fasali min akbar al-mujtahidin al-mutalibina bid-dami, sadara ƙarshe nan ma a cikin gidan 'yan salafiya na ɗauko maganar Zahabi da isnadin ta ingatacce daga Sabratul Huzali, Asiyaru a Alamin Nubala, juz'i na 28 shafi 255. Mu bambancin karatunmu kenan da na 'yan tatsuniya. Za mu ce ma gagun ga lafazin, ba mu zauna mu ta tatsuniya muna ƙarairayi wanda Allah zai hisabun su a lahira. Kala ya ce Marwanu ibn al-Hakami nazara ila Talhata yawmal Jamal, ya dubi Talhatu ibn Ubaidillah ranar Jamal. Fa kala ya ce la adlubu sa'ari ba da yau, ga wanda nake nema na samu, daga yau ba ni da raguwar wata fansa akan jinin Usman da nake bi. Marwanu dan Hakamu shine sakataren Sayyidina Usmanu dan Affan. Farama Talhata bisamin faqatalahu, ya dana kibiya ya saki, ya markata take Ubaidullahi Dalhatu bin Ubaidullahi ya mutu. Zahabi ya kawo ta shi ma kuma ciro da na gaba da shi da isnadi mai ƙarfi. Ramahu bisami fi rukubati fa ma zala yasuhu ta mata a gwiwa kibiyar ta same shi sai dinga zubar jini, jinin jikinsa ya ƙare ya mutu. Wa qala ce hadha mimman a'ana ala Usman, ga manya wanda suka taimaka gun kashe Usman. Dalhatu din da ya ɗebo ayarin ayaki Sayyidi Ali, shi kuma gashi na jikin ne Sayyidina Usman afwan, ya ɗauko ayari ayaki Sayyidina Ali, na jikin Sayyidina Usman shi kuma suna cewa shine dakaran Sababin kashe Usman ɗin. Zubairu bin Al-Awwam, akwai wanda suka ce sun gan shi da idansu yana nuna ta inda za a shiga gidan, a riwaya ingantacciya. Da haka shi sakataren Sayyidina Usmanu daga zuwa filin daga ba ta Ali yake ba, kawai Dalhatu yake nema. Daga ganin Dalhatu ya dana baka ya sakan mar. A riwaya ya dan Sa'idul Ansari, iltafata Marwanu ila Aban bin Usman bin Affan, dan Sayyidina Usmanu Aban, wa qala, ce kad kafainaka ba'd qatalati abika, mun kashe maka shashin wanda suka kashe babanka. Shi Dalhatu bin Ubaidillah bayan ya kashe shi yake wa dan Sayyidina Usman albishir, ya mun kashe maka shashin su. Wa qala rama Marwan Dalhatu bisami hatta shakka saqau bi jambi farasi, da ya dana kibiyar, in ji haya dan Sa'idul Ansari, ya taɓi tsirkiya da ya sakan mar, sai da gwiwar tasa ta liƙe a jikin dokinsa, ya ɗinke masa ƙafar a jikin doki. Marwanu ɗan hakamun nan suna faɗar sahabi ne, kuma gunsu duk adalai ne. Shi kuma gashi abin da ya tabbata, shi ma ya tabbata babu hannun Sayyidi Ali ɗar fata aini. Yana cewa wanda suka fito da yaƙin neman jinin su suka kitsa. Kaga kenan da wata magana, jini suka fito nema ko amfani da jinin. Haƙiƙar babu wanda ya kare Sayyidina Usman ba dan Sayyidi Ali ba, tintini kwab ɗaya za su yi wa Sayyidina Usman, ya rataye takobinsa ya zo ya fasa su, an yi ba adadi, kuma ba mai iya shiga ya gan shi sai shi, saboda duk yawansu in ya girko darewa suke shiga. Kuma duk sanda rintsin na ya rintsi a koma maraji'u a gani, sai na Usmanu ba wanda yake nema illa Sayyidina Ali. Allah kuma ya za a yi wannan abu. To amma dai wajen a fito musu da abin na ɗauko wannan don su gani a littattafansu da asani duk ingatattu. Daga ɗauka gana ne maganar neman jini ne, jinin wana jinin wa me haɗa sai di Ali? Innahu labari'un minhu bara'ata dhibi min dami Yusufa. Kowa ya san wannan. Wani ijtihadi duk za mu zo kanku, za mu gauraya, mu tafi gaba. A to na gano akwai wani shafi 266 baya ne kenan. Ku kuka ce a dinga duba, to ku buɗe 266. Baya za a yi kaɗan. Jama'a kuna ji yadda ku duba fasali mai suna shattana ma bai na surayya wasara, za ku ga na rubuta rawa Ahmadu fil Musnadi. To wannan sadar a Musnad na 6 shafi na 22 zuwa 97, Bazzaru hadisi na 594, Abu Ya'la hadisi na 4848, Hakimu Mustadraku na 3 shafi 199, hadisi na 4610. Kuna jin yadda ake karatu wara-wara, ko a lahira aka je na fita. A mutum ya zana dinga tatsuniya, ina ya ciro Allahu alamu, gun wa ya ji Allahu alamu, wa ya gaya masa Allahu alamu, ina isnadi Allahu alamu, wani littafi na Allahu alamu. Wannan ya zama addini. Ga yadda ake karatu. Shi yasa wannan makarantar ta fi miliyan ta 'yan jabu. Na yadda sautin ɗaya ne ko da biyu ko uku ba zai kai huɗu ba, amma ƙarfin gaskiya ya fi yawan muryoyin nan da rediyo da talabijin da jarida da yawan sufi'u duk ƙarya ne. Ku ji abin da yake faɗa. Zahabi ya ce wannan abu da za mu karanta sahihi ne bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Ma'ana hadisin daidai yake da hadisin da yake cikin Bukhari a inganci da hadisin da yake cikin Muslim a inganci. Kuma ma ba wanda yake cikinsu ba, wanda yake cikinsu duka biyun. Wanda Buhari da Muslim suka haɗu kan ruwaitarsa, wannan hadisin daidai yake da su. Dan ba magana sai Buhari ya rubuta ba, sharuɗan in ya haɗa duk sun zama ɗaya. Zahabi har nasibinsa ya ce haka ne, a talhisin sai ce haka ne. To a ji a juzu'i na 3 za a samu wannan shafi na 129 hadisi na 1610. Ibn Hibban ya kawo shi a hadisi na 453, Haisami a Majma'u na 7 shafi 234, Yace rijalu Ahmada rijalu sahihi, inji al-Haythami. Marwaitan da Ahmad ya kawo rijalu sahihi ne, ma'ana hadisi ne sahihi. Lafazinsa lamma balaga tashi radiyallahu anha ba'da diyar Bani Amir, yayin da uwar mu'minina Aisha ta je a kabilar Banu Amir, naba'at alaiha al-kilabu, sai ta ji haushin karnuka. Faqala ta ce ayyuma in haza, wani ruwa ne wannan? Dan dama ta sani a gefen ruwa aka ce, kuma ruwan nan yana da suna. Qalul hau abu, suka ce sunansa hau abu. Qalat ma azunnuni illa raji'a, tace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, komawa gida zan yi. Ta tuna annabi ya gaya mata. Samitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji yana cewa sallallahu alaihi wasallam, kaifa bi ihda kunna idza nabahata kilabul hawabi, ya ɗayan ku za ta yi, ana zaune zaman kwanciyar hankali, nabiyun bi ghairil wahyi, sai ce ya ɗayan ku za ta yi sadda karnukan hau'abu suka yi mata haushi, ba su san me hau'abun ba ma. A wata riwayar ayyatu kunna zatul jamalil adbabi, wacce ce mai gargasar raƙumi a cikinku? Jan raƙumi ne gashi irin na Iran ɗin nan. A wani lafazin sahibatul jamalil ahmari, to shine adbabi ɗin. Takhruju ta tambawa kilabul hawabi, za ta fita ta tafi yaƙi, karnukan hau'abu za su yi mata haushi. Yuktalu haulaha qatla kathir ko kasiratan, ko kace kasiratun, za a kashe gawarwaki a daura da ita da yawa. Tun matan juba da an kadar za ta tsira da kyar. A wani lafazin sulmal tafata ila Ali, da ya gama sai kalli Sayyidi Ali. Faƙala ya ce kaji shi inda ya bambanta da sauran, shi zai ruwaita a waje kuma yana shiga cikin gida ya ruwaita. Dama shi annabi ne ya riƙe shi, bayan ƙani ne ɗan annabi ne na ruku. Sai annabi ya waiwaya ce iza walita min amriha shay'an farfaq biha, in ka jibinci lamarinta tausaya mata, ka tausaya mata. A wani lafazin fa iza kana zalika farduda ila ma'amaniha, annabi ce in abin nan da nake faɗa ya faru, da Allah mai da ita cikin amincinta. Ibnu Kasir Abidaya, Ibnu Kasir Abidaya ta 7 shafi 212 ya ce wannan magana da na karanta muku isnaduhu ala sharɗi shaykhaini wa lam yukharrijahu. Duk sharadin Bukhari da Muslim hadisin ya hada su, kawai ruwaitar sa ne ba su ba, inji Ibnu Kasir. Me rage bayan wannan hadisin karara kai ta ka ce ijtihadi ake. To ku tafi ƙasa sadara ta ukun ƙarshe, unzura fi siyar lizabi bal qad zakar zabi fi nafsil kitabi. Zahabi ya kuma ka a cikin nasa littafi shine siyaru na biyu shafi 177 yake cewa a min nafsil kitabi shafi 193 afwan, inna shi tardalana kanat ba'da mawqi'atil jamal tastahi, ba'da mawqi'atil jamali tastahi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha Allah yarda da ita, bayan an yi wannan waƙiya ta Jamalu sai ta koma tana jin kunyar manzo Allah, yana lahira fa, amma sai kunyar manzo Allah ta ishe ta. Ladda anna lamma hadara hal ajalu qalat liman naula, ta a matsayin da ajalinta da ya zo ta ce kuntu a wahaddisu nafsi an udfana fi baiti, da na sa a raina in na mutu abin ne na daki na, ma'ana kusa da manzo Allah, kusa da mijinta sallallahu alaihi wasallam. Walakin hadastu ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadasa, sai dai na yi aiki na aikata wani abu a bayan manzon Allah. Idfanuni ma azwaji, kar ku rufe ni tare da shi, ku kai ni cikin matansa, ina jin kunyarsa. Badufinat fil baqi radiyallahu anhu. Ta gama magana, kaka dinga dora mata abin da bata je bata gani. Ta yadda da hukuncin Allah, ta wannan abu Allah ya rubuta mata sai ta yi, kuma ta yadda cewa kuskure ne ta. Kaka dinga ɗauko wannan maganar, ita tsatsarka ce, ka ɗauko wancan dai mu buga da kai akai. Wannan uwan mu ce. Eh, ba na jin ma kuma su a cikin ƴaƴanta za a same su, dan ita ta yi magana kan wancan nasu gwanin.
Amin ya rabbi. Kun ji wannan jama'ar ma'aiki? Wannan game da Nana Aisha kenan, Allah ta'ala ya yadda da ita. To mu tafi na 269. Ku tafi 269. Za ku wanda na ce wa qad zakala qissata aidan sahibul bidaya, bayan zahabin ɗaya nasibin abokin zahabin ko almajiransa Ibnu Kasir ya kawo wannan a bidaya ta 7 shafi 228 229 daga Abi Hazim Almazini kala shaitu Aliyan wa Zubaira hatta tawafaqa, a gabana ya ce akai inji Abi Hazim Almazini da Zubairu dan Awamu ya haɗu da Sayyidi Ali. Fa qala Ali ya Zubair, Sayyidi Ali ya ce ya kai Zubair, unshiduka Allah. Kun san ɗan mace da ɗan namiji suke abokan wasa ne. Shi ɗan Safiya ne, shi ɗan Abu Talib. Baban Sayyidi Ali wan baba sani. Ina gama ka da Allah, asami ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu annan fa an jalayi sau ya an raba daga ana shirin kaurewa. Kaji annabi ya ce innaka tuqatiluni wa anta zalimun. Ka taba kiyaye sanda annabi ya faɗi wannan? Akwai rana na nan zuwa da zaka yaƙi Ali bisa zalunci, ya gaya maka. Qala na'am lam azkuru illa fi mawqifi hadha, yajim ce wallahi na tuna. Ala tun da aka yi maganar naman cita sai yanzu ɗin nan da ka faɗa ta faɗo mu. Ku ji da kyau. Sun man sarrafa daga nan ya karya linzami. Abul Aswad Du'ali ya ce lamma dana Aliyun wa asabu min alata wa Zubair wa danat sufufu ba'dha min ba'd kharaja Aliyun wa ala baglati Rasulillah. A riwayar Abul Aswad Du'ali sai di Ali ya fito akan alfadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fanada ya ce ud'u li Zubair ibn al-Awwam, ku kira mun Zubair dan Awwam. Fa aqbala taktalafat anaqu dawabi, suka to sai da wuyan dabbobin su suka shiga cikin juna. Sai ya ce masa atazkuru yawma marra bika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu bi makani kaza, kana tuna ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ka a guri kaza, ya ce maka kaza, ya ce maka kaza. Faraja az-Zubairu ala dabbati shuqu sufufa, juya yana ke tasahu yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tuna. Dan da za ku gane karamci irin na Sayyidi. A filin dagai yana tunanin ya zai ya ganar da su. Haidaratul Usudi. Wani abin sha'awa, Ibn Kasir a juz'i na 7 shafi 229 ya kawo riwayar da take cewa ai shi Zubairu ma abin da yasa shi ya fita daga yaƙi lamara Ammara ma'a Ali, kawai ganin da ya Ammaru a cikin giwar Sayyidina Ali. Wa qasami arzula kulli amran taqtulukal fi'atul bagiya, ya tuna annabi ya ce azzalimai za su kashe ka, fa kashe an yi kutal Ammaru, tun daga nan ya karaya. Ya ce to yau in aka kashe alimin tabbata azzalimi Ammaru yau to mun zama azzalimi. Ce yasa da Sayyidina Ali wannan magana ya ranta ya gudu. Ka gani ina adalci nan? Ka ɗauko wannan hikayar kana haɗa ta da waccan. Ku duba aikin waɗannan, ku duba aikin waɗancan. Allah ka kare mu. Wanda suka ɓata ka shirye su in za su shirya. Allah in ba za su shirya ba kai mana maganin sharrunsu. To mu tafi gaba.